Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Mubarak Ibrahim Lawan, kuma ina kira ga al'umma a daidai wannan lokaci zuwa ga taron addu'a da muke so za mu yi ta ƙasa baki ɗaya, wanda zai zo insha Allahu ranar Asabar mai zuwa, ranar 10 ga wannan wata na Agusta, wato ranar da aka ƙayyade cewar za a gama zanga-zanga kenan. Za mu fara wannan taron addu'a ta hanyar fara salati ga Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam guda miliyoyi ba adadi insha Allahu a ranar Juma'a, wato ranar 9 ga wata. Sannan za mu wayi gari ranar Asabar da wato karatun Alkur'ani, wanda muka sa wa kanmu insha Allahu za mu yi sauka miliyan 1 aƙalla insha Allahu nationwide. Wannan shine fatanmu. Sannan ranar Litinin kuma mu tashi da azumi a bakinmu duka don yin tawassuli da su da neman Allah da taimakon Allah subhanahu wata'ala kan azzaluman shugaban ƙasar nan tamu. A duba da tsadar al'amura, duba da janye tallafi na kuma kowane abu da suka yi, duba da yadda aka tsadantar da rayuwarmu ba gaira ba dalili, ake cikin yunwa, ake cikin fatara, ake cikin wahala. Saboda haka idan kowace ƙofa ta toshe ga musulmi, ya sani shine ya koma ga Ubangiji. To mun dawo ga Ubangiji insha Allahu, kuma za mu yi addu'o'i, za mu yi naci, za mu wato kwanta gaban Ubangiji, mu tuba, mu nemi gafara, mu nemi yafiyarsa domin neman ya taimaka mana akan shugabanninmu wanda suke zaluntar mu ba dare ba rana. Wannan shine kiran da nake yi. Na farko, ina kira ga duk musulmi a duk inda suke a faɗin wannan ƙasa tamu da su himmatu a ranar Juma'a su ware wani awa ko wata awa ko wasu awanni don yin salati ga Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan muna fatan ranar Asabar, wanda mun fara sanarwa na yadda za a yi haɗuwar, a inda za a haɗu, ko da yanzu wannan bai fito ba, amma muna fatan insha Allahu za mu sanar da inda za a haɗu. Kowace jiha jama'a su haɗu a wani masallaci, a wani gurin ibada, su haɗu a yi addu'o'i, a yi karatun Alkur'ani. Kamar yadda na faɗa a farko, muna so za mu yi saukar Alkur'ani not less than guda miliyan 1 insha Allahu, katte ƙasa da miliyan 1, haka muke so. Sannan a ƙarshe mu yi addu'a ta Allah subhanahu wata'ala ya kawar mana da duk wani azzalimi da ya tsaya tsakaninmu da jin daɗi a cikin wannan ƙasa tamu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya agaza mana, ya taimaki rayuwarmu, ya kawo mana sauƙi da liɗifi, ya dawo mana da arziki da zaman lafiya. Wannan tashin hankali da ake yi a Katsina, a Zamfara da ragowar gurare, Allah subhanahu wata'ala ya kawo, ya dawo mana da zaman lafiya. Duk wanda yake da sa hannunsa a cikin wannan rashin zaman lafiya, Allah ya kawo mana da shi. Wannan ita ce addu'ar mu insha Allahu a ranar Asabar. Kada mu manta jama'a, ranar Juma'a muna roƙon kowa, ba mu ɗauke kowa ba wannan, domin kowa ya iya salati ga Manzo sallallahu alaihi wasallam. Juma'a yinin salati ne. Ranar Asabar za a zauna a yi karatun Alƙur'ani. Mahaddata Alƙur'ani daga kowace tsangaya muna nan muna ta haɗa ƙarfi da ƙarfe, tafiya ta yi nisa alhamdulillah. Sannan ranar Litinin kuma kowa zai yi azumi. Jama'a, mun gode, da fatan za a ba mu haɗin kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.